Jama'a, barkanmu da sake saduwa. Ɗazu-ɗazun nan ne aka soma bayyana sakamakon zaɓen ƙasar Gabon, inda aka bayyana shugaban mulkin sojan ƙasar Brice Oligui Nguema a matsayin wanda ya lashe zaɓen gaban 'yan takara kusan guda takwas. A Ecuador kuma, a yau ne 'yan ƙasar suka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar su, zaɓen da ake sa ran za a gudanar da shi a wani lokaci da al'ummar ke fama da tashe-tashen hankula. Za ku ji kuma cewa Paparoma Francis, wanda ke murmurewa daga matsananciyar rashin lafiya na tsawon lokaci, ya yawon bazata na tsawon mintuna 10 a dandalin St. Peter. To, ga labaran yadda muka same su, musoma da labaran ƙasar Gabon. A nan dai ne aka soma bayyana sakamako, kuma aka bayyana sakamakon farko wanda ke ayyana shugaban mulkin sojan ƙasar Brice Oligui Nguema a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kusan ƙuri'u kashi 90.37 cikin 100, yayin da sauran 'yan takarar suka kowannensu ya samu daidai gwalgwado abin da ya dace. Sai dai hakan na tabbatar da cewa shugaban ƙasar, shugaban mulkin soja kenan, Brice Oligui Nguema, ya kama hanyar kasancewa ko kuma zama shugaban ƙasar ta Gabon. A yayin da ake ƙidayar ƙuri'un da kama daga daren jiya zuwa wayewar garin yau, sanarwa da gwamnati ta fitar na cewa an samu kwanciyar hankali 'yan lokuta bayan zaɓen a faɗin ƙasar ta Gabon, musamman ma babban birnin ƙasar Libreville, saɓanin zaɓukan da suka gabata kama duk shekara ta 2016 zuwa 2023 mai cike da tashe-tashen hankula. A ƙasar Cote d'Ivoire, babban gangami da ya gudana ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo a garin Dabu mai tazarar kilomita 50 daga yammacin Abidjan. Da dama daga cikin magoya bayan tsohon shugaban ƙasar ne suka kasance a wannan taro, inda kuma shugaban wannan jam'iyya kuma tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo da babban murya ya tabbatar da matsayinsa na janye jam'iyyarsa ta PPA-CI daga hukumar zaɓe mai zaman kanta. Wata gobara da ta tashi a yammacin jiya Asabar a fadar shugaban ƙasar Saliyo da ke Freetown, wanda kuma ma'aikatan kashe gobara suka samu nasarar shawo kan lamarin a daidai lokacin da shugaban ƙasar Julius Maada Bio ke ƙasar waje. Wannan gobara dai ta yi ɓanna, inda aka bayyana ƙonewar takardu da kayan aiki a wasu ofisoshi da ke fadar shugaban ƙasar. Gobara ta tashi hawa na uku ne da na huɗu na fadar shugaban ƙasar, amma bata kai ofishin shugaban kasa biyu ba da ke hawa na biyu, kamar yadda ma'aikatar yada labaran ƙasar ta Saliyo ta tabbatar.
RFI.
Kotun Koligi ta Amurka ta umarci manyan jami'an tsaron ƙasar da su fitar da bayanan sirri da aka samu kan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a lokacin da aka gudanar da wani bincike wanda ƙarƙashin gwamnatin tarayya a shekarar 1990. Alkalin kotun Beryl Howell ya ba da umarni a farkon wannan mako da ke karewa, musamman ranar Talata, inda ya buƙaci ganin an fitar da bayanan domin jama'a su san halin da ake ciki. Ba Amurke Haron Greenspan ya shigar da ƙara a watan Yunin shekarar 2023 a ƙarƙashin ayar doka na 'yancin bayanai akan ofishin zartarwa na lauyoyi da ke ƙasar ta Amurka da ma'aikatar jiha da ofishin bincike na tarayya FBI kenan, da kuma hukumar harajin cikin gida, sai hukumar kula da magunguna ko fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar da hukumar leƙen asiri ta CIA. A cikin ƙorafin nasa ya zargi hukumar tsaro da karya dokar 'yancin bayanai ta hanyar kasa fitar da su cikin lokaci da aka ƙayyade takardun da suka shafi binciken gwamnatin tarayya kan shugaba Tinubu da wani mai suna Abiodun Abele. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar M62 ta bayyana gamsuwarta bayan sako fursunonin soji da na siyasa, kamar yadda Janar Abdurrahman Tchiani ya alkawari da suna a cewarsa na gafara da sulhu tsakanin 'yan Nijar. Sai dai wasu sunayen ba sun ɓace a cikin jerin waɗanda aka fitar. Ƙungiyar ta M62 ta ba da misali da Musa Tchangari, wani jami'in farar hula da aka kama watanni 4 da suka gabata, da kuma Alhassan Itinkar, shugaban jam'iyyar PNP. A yau ne 'yan ƙasar Ecuador suka isa runhunan zaɓe a zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen da ake sa ran za a gudanar da shi a wani lokaci da al'ummar ke fama da tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyi masu aikata laifuka masu alaƙa da safarar muggan ƙwayoyi, cin hanci da rashawa da kuma matsalolin tattalin arziki. Dan takarar shugaban ƙasa Daniel Noboa shine shugaban ƙasar mafi ƙarancin shekaru. Ɗan kasuwa mai shekaru 37, an haife shi ne a birnin Miami na ƙasar Amurka, kuma ya kasance ɗan wani hamshakin attajiri wanda ya yi arzikinsa a ɓangaren da ya shafi hada-hadar ayaba.
Papa Roma Francis, wanda ke murmurewa daga matsananciyar rashin lafiya na tsawon lokaci, ya yi yawon bazata na tsawon mintuna 10 a dandalin St. Peter a yau Lahadi, yana gaisa da magoya baya da jagororin mazabiyar Katolikan. Papa Roma mai shekaru 88, zaune a kan kekensa na guragu, ya zagaya cikin dandalin yana girgiza hannu yana baiwa yara ƙanana kayan zaƙi. Francis dai ya fara fitowa ta bazato a ɗan tsakanin na musamman makon da ya gabata a gaban cocin St. Peter Basilica, inda ya tarbi sarki na Ingila Charles na uku da sarauniya Camilla a wani taron sirri da ya gudana ranar Laraba. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da shirin wannan makon ya waiwaya akwai yadda matakin shugaban Amurka Donald Trump na dakatar da harajin da ya shafi kayayyakin dukkanin ƙasashe ya farfado da tagomashin kasuwannin duniya, duk da cewar gogan ya ce sassaucin na kwanaki 90 bai shafi ƙasar China ba. Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana damuwa kan yadda dangantaka ke ci gaba da yin tsami tsakanin Mali da Algeria, tun bayan matakin Algeria na harbo jirgin sojin ƙasar ta Mali marar matuki a garin Tinzaouaten da ke kan iyakar ƙasashen biyu. A Najeriya, a yayin da 'yan ƙasar ke da kyakkyawan fatan ganin farashin litar mai ya sauka saboda maido da yarjejeniyar cinikin man da naira tsakanin matatar man Dangote da gwamnatin Najeriya, wasu na fargabar cewa faduwar farashin man fetur ɗin a kasuwar duniya ka iya haifar da nakasu ga aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar na bana. A tsakiyar makon da ya ƙare, shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da harajin kayayyaki da ya lafta wa ƙasashen duniya da tsawon kwanaki 90 a wani yanayi na bazata. Sai dai kamar yadda za a ji cikin rahoton Azima Bashir Aminu, shugaban ya lafta wa China ƙarin haraji.
Tun farko Donald Trump ya yi gargaɗin cewa duk ƙasar da ta mayar da martani kan sabbin harajin na jiya, kai tsaye zai sake lafta mata ƙari, duk da cewa tun a jiyan China ta sanar da nata harajin, yayin da Tarayyar Turai ta sha alwashin mayar da martani. Amma a yau sai dai matakin Trump na dakatar da harajin zuwa nan da kwanaki 90 ya sanya ƙungiyar ta EU dakatar da sanar da nata ita ma zuwa wannan lokacin. Yanzu haka dai kallo ya koma ga sabuwar takaddama tsakanin China da Amurka, inda Washington ta sake lafta harajin kashi 125 kan Beijing, da dai ƙasashe suka fara maraba da matakin na Trump, inda shugabar ƙungiyar ta EU Ursula von der Leyen ke cewa a shirye suke su shiga tattaunawa don cimma jituwa da Amurka da nufin ceto duniya. A gefe guda, Prime Minister Canada Mark Carney ya yaba da matakin Trump na dakatar da harajin. Haka zalika Vietnam a nata ɓangaren ta aminta da shiga tattaunawar kasuwanci da Amurka a wani yanayi da tuni Pakistan ta aike da tawaga zuwa Washington don tattaunawa.
To 'yan sa'o'i bayan matakin shugaba Donald Trump na ƙara mata haraji ne ita ma China ta mayar da martanin ƙara yawan nata harajin akan kayayyakin Amurka zuwa kashi 125. To daga yaƙin kasuwanci da ya girgiza kasuwannin duniya, shirin na Mu Zagaya Duniya zai tsallaka zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Inda cikin makon da muka yi bankwana, shugaba Emmanuel Macron ya ce Faransa na shirin ayyana yankin Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta nan da watan Yunin da ke tafe a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da zai gudana a birnin New York na Amurka. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
On doit aller vers une reconnaissance. Et donc dans les prochains mois, on ira.
Ya kamata mu amince da ita a matsayin ƙasa mai 'yanci.
Et je ne le ferai pas pour l'unité ou faire plaisir à tel ou tel, je le ferai parce que je pense qu'à un moment donné, ce sera juste.
Ma'ana, za mu sanar da matakin ne a cikin watanni masu zuwa. Zan yi hakan ne a matsayin adalci, sannan kuma za mu bi sahun sauran ƙasashen duniya waɗanda tuni suka ɗauki irin wannan mataki.
Et parce que je veux aussi participer à une dynamique collective, c'est-à-dire qui doit permettre aussi à tous ceux qui défendent la Palestine de reconnaître à leur tour Israël, ce que plusieurs d'entre eux ne font pas, d'être clair pour lutter contre ceux qui nient le droit d'Israël à exister, ce qui est le cas de l'Iran, et de nous engager sur une sécurité collective de la région.
Idan muka furta amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa, hakan zai sa wasu ƙasashe su fito su yarda da wanzuwar Isra'ila, waɗanda dama daga cikinsu ba su yi hakan ba kawo yanzu. Fatanmu shine wani lokaci a watan Yuni za mu gudanar da taro na haɗin gwiwa da Saudiyya, inda a lokacin ƙasashe da dama za su yi sanarwoyin nuna amincewarsu.
Et notre objectif, c'est quelque part en juin, avec l'Arabie saoudite, de présider cette conférence, on pourrait finaliser le mouvement de reconnaissance réciproque par plusieurs.
To cikin makon da ya kare, rundunar sojin Isra'ila ta bayyana shirinta na sallamar wasu jami'an sojin ƙasar daga bakin aiki biyo bayan buƙatar da suka miƙa ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza.
Za a sallami sojojin ne da suka rattaba hannu kan wata wasiƙa da ke buƙatar kuɓutar da Yahudawan da ake garkuwa da su, ko da kuwa hakan ne zai kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Kawo yanzu akwai sojojin sama har guda 1,000 da suka rattaba hannu kan wannan wasiƙar wadda aka wallafa ta a shafukan jaridu da dama. Waɗanda suka rattaba hannun na ƙalubalantar manufofin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ke ci gaba da nacewa kan tsananta yaƙi a Gaza.
Yana mai cewa hakan ne kaɗai zai tilasta wa mayaƙan Hamas miƙa wuya har ma su saki Yahudawan da suke garkuwa da su. A cikin wannan wasikar dai, jami'an sojin saman na Isra'ila sun ce yaƙin na Gaza bai rasa nasaba da siyasa da kuma wani muradin ƙashin kai, amma sam babu wata manufar tsaro a cikinsa. Har ila yau sojojin sun yi gargaɗin cewa ci gaba da ƙaddamar da hare-hare ta sama zai iya salwantar da rayukan hatta Yahudawan da ake garkuwa da su har ma da fararen hular da basu ji basu gani ba. Tuni Netanyahu ya ce ya goyi bayan sallamar sojojin saman da suka nuna turjiya.
An gaishe da Abdulrahman Gambo Ahmad. To yanzu kuma sai yankin Sahel, inda ƙungiyar ECOWAS ta bayyana damuwa kan yadda dangantaka ke ci gaba da yin tsami a tsakanin Mali da Algeria, tun bayan matakin Algeria na harbo jirgin sojin Mali marar matuki a garin Tinzaouaten da ke kan iyakar ƙasashen biyu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masu sharhi ke kiran da a gaggauta samun masu shiga tsakani don kawo sulhu a wannan rikici. To amma wasu na tambayar ko ECOWAS na da rawar da za ta taka wajen kawo ƙarshen takaddamar. Honorable Muktari Abdulrazak Gora tsohon ɗan majalisar Najeriya ne da ya riƙe mukamin shugaban kwamitin majalisar kan ECOWAS.
Watan ECOWAS tana da ƙarfi a siyasar duniya, musamman a Afirka ta Yamma. Domin idan da a ce wannan ƙasashen suna tare da ECOWAS tun farko, ita kanta Algeria yadda ta shigo a yanzu ba ta yi wannan shigowar ba. Tunda wannan ƙasashen ko a ƙarfin soja ne ECOMOG ɗin sun fi ƙarfinta. Saboda haka ECOWAS ya kamata ta sauri ta shigo ciki. Domin abin da ya shafi Mali zai shafi Burkina Faso, in ya shafi Burkina Faso zai shafi Nijar, zai shafi Ghana. In ya shafi Mali zai shafi Nijar, zai taɓa Najeriya. Domin a matsayin wannan ƙasashen guda uku ba sa gaban Algeria, za ta iya buge su. To amma wannan ƙasashen kuma na Afirka ta Yamma, musamman Najeriya, Ghana, Senegal, Ivory Coast, to za ta ga cewa har yanzu wannan ƙasashen sun yi da yan uwansu ne kuma suna da diplomasiya mai ƙarfi tsakanin su. Wataƙila kuma la'alla Allah ne ya kawo wata hanya da za ta sa su ma su dawo kan gaskiya, su bi sauran ƙasashen da suke cewa sun musu bore.
RFI.
To nan kuma cikin makon da muka yi wa bankwana, ƙungiyar tarayyar Turai EU ta ce za ta ƙara yawan tallafin da take bayarwa wajen gudanar da ayyukan agaji na kula da dubban 'yan ƙasar Sudan da ke gudun hijira a ƙasar Chadi. Hajja Labib, babbar jami'ar ƙungiyar ta EU, ta bayyana shirin ne a garin Adare da ke kan iyakar Chadi da Sudan, inda bayanai ke cewa 'yan Sudan ɗin akalla 100 zuwa 200 ne ke kwararowa yankin a kowace rana.
Nous sommes là pour contribuer à l'aide financière.
Mun zo nan ne domin bayar da tallafin kuɗin da ya kai euro miliyan 74, wanda hakan zai taimaka wa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ke fuskantar ƙalubalen ƙarancin tallafin da suke buƙata, musamman na kuɗi. Kuɗaɗen da akasarinsu Amurka ce ke bayarwa a baya.
Jusqu'ici par d'autres donateurs, essentiellement les États-Unis.
A yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnati ta gargaɗi jihohin ƙasar 30 da kuma babban birnin ƙasar wato Abuja kan su shirin fuskantar ambaliyar ruwa a damunar bana. A daidai lokacin da tuni aka fara ganin faduwar damunar a wasu sassan ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Gargaɗin da Najeriya ta aiki ga jihohin 30 ta ce yankuna ko kuma garuruwa 1,249 ne ke cikin haɗarin iya fuskantar ambaliyar a damunar bana. Gargaɗin da ke zuwa a wani yanayi da har kawo yanzu wasu 'yan ƙasar ba su kammala murmurewa daga ibtila'in ambaliyar da suka gani a bara ba. Ministan albarkatun ruwa na Najeriya Joseph Otse, a jawabinsa gaban zaman taron tattara bayanai kan matakan tunkarar ambaliya da ya gudana a Abuja jiya Alhamis, ya ce matsalar ta ambaliyar ruwa babban kalubalen yanayi ne da ke shafar kusan kowane yanki na ƙasar, wanda kuma matsalar sauyi ko ɗumamar yanayi ke ci gaba da ta'azzara shi. A cewar Mr. Otsip, garuruwa 2,187 da ambaliyar za ta fi munana na a ƙananan hukumomi 293 da ke jihohin Abia da Benue da Lagos da Bayelsa sai Rivers da kuma Jigawa. Cikin shekarun baya-bayan nan Najeriya na ganin ta'azzarar ambaliyar ruwa wadda ta kashe tarin mutane ta kuma haddasa asarar ɗimbin dukiya.
To daga batun muhalli a Najeriya sai na tsaro, inda makon da muka yi bankwana, gwamnan Borno ya ce akwai yiwuwar jihar ta sake fadawa cikin gagarumar matsalar tsaro, lura da yadda 'yan Boko Haram suka ƙwace sansanonin soji a garin Wulgo da Sabon Gari da Wajirko da dai sauransu a 'yan kwanakin nan. Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi wannan gargaɗi ne a lokacin da yake jagorantar taron majalisar tsaro a jihar ta Borno, Inda ya buƙaci a tura ƙarin jiragen yaƙi da masu sarrafa kansu zuwa jihar, kamar yadda za a ji cikin ƙarin bayanin da kwamishinan yaɗa labaransa Farfesa Usman Tar ya yi.
Kudurori da Majalisar Tsaro ta Jihar Borno ta zartas Talata 8 na wata Afrilu shekara 2025. Majalisa ta zauna a gidan gwamnati. Can barin akwai sarakunan gargajiya, akwai manya-manyan hafsoshin soji da na 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. Bayan muhawara mai zurfi na ɗan tsawon lokaci, majalisa ta zartas da kudurori kamar haka. Na farko, majalisa ta nuna damuwa game da hauhawan attack na Boko Haram, hari na 'yan Boko Haram. Kuma majalisa ta kira gwamnatin tarayya ta kawo gudunmawa na gaggawa saboda a ba wa jami'an tsaro makamai da suke buƙata zan su tunkari waɗannan 'yan ta'adda. Na biyu, kansil ta nuna damuwa sosai game da ƙananan hukumomi guda uku da har yanzu mutane ba su koma ba. Ƙananan hukumomi su ne Abadam, Guzamala da Marte. A ƙasa kamar Najeriya mai girma mai kima, a ce ƙananan hukumomi guda uku wanda fadinta ya kai wasu ƙananan ƙasashe, wanda jama'an da suke ciki sun kai wasu ƙananan ƙasashe, a ce babu mutane a ciki, wannan abun damuwa ne. Saboda haka majalisa ta kira ga gwamnatin tarayya ta taimaki gwamnatin Borno saboda a maida mutane ga ƙananan hukumomi guda uku.
To yanzu kuma sai batun tattalin arziki, inda a makon da ya ƙare Majalisar Koli kan tattalin arziki a Najeriya ta bayar da umarnin maido da yarjejeniyar nan ta cinikin mai da naira tsakanin kamfanin man ƙasar NNPCL da kuma matatar man Dangote, matakin da ake fatan zai saukar da farashin litar man gami da farfado da darajar naira a nan kusa. Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi shine sakataren kuɗin ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya.
Ai an ɗan tsaya cak lokacin da refineries ɗin suka fara aiki. Daga baya da aka sami cewa za a ke saidawa da naira, shi na abubuwa suka ci gaba da tafiya mai kyau, har ma man ya kawo ana samun sa da sauƙi fiye da yadda ake sayar da shi a baya. Kuma wannan abin sai ya kawo cewa kowa ya samu kwanciyar hankali, ana ganin cewa nan da wani lokaci man ma zai ƙara yin ƙasa sosai. To tsekon da aka zo aka ɗan samu na ɗan kwanakin nan cewa an dawo cewa da dala za a riƙa saida, to shi kansa wannan ya tayar mana da hankali. Saboda a zahirin gaskiya naira ya kamata dama a bata fifiko fiye da dala tun da a Najeriya muke. Kuma duk fafatukar neman dala a ce an je an sayo man nan ya ƙara wa dalar tasiri, ya zamanto cewa tana tsada ma fiye da ma yanayin yadda ake sayar da ko me zaka saya a ƙasa. So haka mu gaskiya muna murna da shi, kuma muna fatan cewa abu ne wanda zai ɗore. Kuma mun tabbatar idan ya ɗore din muna ganin kayan ma zai zo ya samu sauƙi ma. Dan mu a tunanin inda aka ci gaba da yin ƙasa ƙasa man zai sauko da har sai an zo an saye shi irin 500, 400, wanda shi muke fata.
RFI.
To a yayin da 'yan Najeriya ke da kyakkyawan fatan ganin farashin litar mai ya sauka saboda maido da yarjejeniyar cinikin man da naira tsakanin matatar man Dangote da kuma gwamnati, wasu na fargabar faduwar farashin man fetur ɗin a kasuwar duniya a dalilin matakin Amurka da laftawa ƙasashe haraji ka iya haifar da nakasu ga kasafin kuɗin ƙasar na bana. Masanin tattalin arziki a Najeriya Farfesa Kabir Isa Ɗandago ya yi tsokaci kan lamarin.
Wannan dai matsala ta faduwan darajar ɗanyen man fetur ba ƙaramar matsala ba ce, musamman ga mu dai a Najeriya, wanda kasafin kuɗi na shekara ta 2025 an gina shi ne akan tsammanin cewa ya farashin ɗanyen man fetur a kowane ganga ɗaya zai zama dala 75. Wanda kaga fa shi shugaban ƙasa da ya tura proposal shi akan dala 70 ya ba da nashi proposal ɗin, wato nashi kiyashin, amma su kuma 'yan majalisar nan suka ƙara dala 5 ya zama dala 75, amma shi kuma ya sa hannu akan wannan kasafin kuɗi aka tafi haka, wanda kaga wannan ya sa an yi ƙare-ƙare da yawa akan constituency project ne da kuma wasu dai abubuwa wanda ba su zama dole ba aka zazzuba su a cikin wannan kasafin kuɗi. To kaga abin da kawai za a yi a fita daga wannan matsala shine a duba dukkan tanade-tanaden da aka yi na abubuwan da ake so a yi, a rage su sosai, musamman waɗannan abubuwan da suke ba dole ba ne.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka jamhuriyar Nijar, inda a makon da ya ƙare mahukuntan ƙasar suka ɗauki matakin ɗaga darajar harshen Hausa a matsayin yaren da za a riƙa amfani da shi a hukumance, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto.
A kudurin doka na 12 ne cikin daftarin riƙon ƙwarya aka ayyana harsunan da ake amfani da su a cikin ƙasar da kuma bayyana Hausa a matsayin harshen ƙasa. Wannan ko ya biyo bayan yadda Hausa ke ƙara yaɗuwa da bunƙasa a cewar masana ilimin harsuna irin su Dr. Sido Adamu, malami a Jami'ar André Salifou ta da Magaram.
An ka ɗauko musamman harshen Hausa an ka maida shi kamar harshen na kowane Nigerian. Hausa akwai rubutu, akwai littattafai, akwai komai, duk abin da ake nema akwai shi cikin harshen Hausa. Ina ji a ciki ne gwamnati ya yi nazari ya yi yadda wannan takarda. Wanga Hausa yadda mutane suke kowane cikin Nijar kin, da wuya ka gani wani Nijeriya wanda bai yi Hausa ba.
Umar Faruk Musa malamin Hausa ne a Jami'ar da Magaram, alfahari yayi da matakin, sannan ya yi kira a bunƙasa ilimi da harshen Hausa.
Abin ma kamar an yi ɗan jinkiri ba a yi shi ba. Tunda har ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe rana guda 26 ga watan Agusta, ranar harshen Hausa. Ya kamata a ce tun da jimawa an yi wabasa musamman ta fannin ilimi. Ka san ƙasa ba ta ci gaba sai da ilimi, kuma shi ilimi duk duniya babu yanda ake yin ilimi nagartacce da yaren wani, dole sai da yarenka. To mu so muke yanzu abin da suka yi, wannan niyya da suka yi, kyakkyawan niyya, nan ba da jimawa ba a yi sakandare kuma har a yi jami'a.
Hatta 'yan gwagwarmaya irin su Mustapha Adam na ganin an kama hanyar samun 'yancin kai.
To wannan sauyi ne ɗaya daga cikin diyawa wanda suke da muhimmanci ƙwarai a cikin wannan Charte de la Refondation kin. Ya zamanto yau an ɗauki ɗaya daga cikin harshe wanda aka yawan magana da shi a cikin Nijar an maida shi harshe na ƙasa, shine harshen Hausa. Ruhin Nijar ne ya koma cikin gangar jikin Nijar. Wannan babban ci gaba ne tun a yanzu a yi aiki tukuru yanda nan da shekaru har solution na gwamnati nan gaba da su za a yi magana.
An daɗe ana sako tsarin koyarwa a cikin harsunan uwa, amma abin ya kasa tasiri. A don haka ake ganin wannan mataki ka iya bunƙasa neman ilimi da harshen Hausa. Madam Lawali Halima da ke koyarwa da Hausa cewa ta yi.
Iya sa yara samu ci gaba sosai, kuma ƙasa ma za ta amfana da shi ƙwarai, saboda sauran garuruwa ma da suka ci gaba ilimin su ya bunƙasa ba komi ba ne dan ana koya ma yara ne da harsunan ƙasar su. Kenan mu ma yau abin alfahari ne yau tun da darasin da zaka yi da Turanci awa ɗaya kana ba su shi, walla a Hausa a minti 30 15 sun gane shi.
A dai cikin ƙudurin a karon farko an sako Ingilishi a matsayin harshen da za a yi aiki da shi. To ko yaya masana Ingilishi suka ji? Cica Haruna Mato cewa ya yi.
Ai wannan abu ne mai kyau saboda duk duniyan nan babu wani yare da yake hudun Ingilishi wannan, tunda in ka tafi a kasuwanci Ingilishi ne, a zurfin ilimi Ingilishi ne. Duk fannin da ka ɗauka na rayuwa na duniya Ingilishi ita ce take tahiyarwa da abubuwan. Kenan kaga ta zama to kaman harshe ne wanda yake za a same shi a ko'ina. A tuntuni ma dama makara ce aka yi. Ai gashi nan an yi irin shi a ina, a Rwanda.
Sai dai lokacin da wasu ke murna, wasu na ganin an fifita harshen Hausa, ko da yake sun kasa fitowa su yi magana.
To yanzu kuma sai rikicin Sudan. Inda Sudan ɗin cikin makon da ya ƙare ta garzaya kotun duniya ta kuma shaida mata cewa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na da hannu dumu-dumu a kisan ƙare dangin da 'yan tawayen RSF ke yi wa fararen hula a yankin Darfur. Mukaddashin ministan shari'ar Sudan Mu'awiya Usman ya ce suna da tabbacin cewa haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta daɗe tana baiwa mayaƙan RSF makamai, kuma har yanzu bata fasa tallafa musu ba, abin da ke baiwa 'yan tawayen ƙarfin gwiwar ci gaba da ta'asar da suke yi na kisan kiyashi da aikata fyaɗe da tilastawa mutane gudun hijira da kuma satar dukiyar jama'a. Sai dai yayin kare ƙasarsa, jami'in ma'aikatar harkokin wajen haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Rim Katai ya musanta zargin na Sudan tare da bayyana shi a matsayin tuggun siyasar da ke daƙile duk wani ƙoƙari domin kawo ƙarshen ƙazamin yaƙin da ya laƙume dubban rayuka. Ƙungiyar Amnesty International ta ce an samu karuwar yanke hukuncin kisa ga masu aikata laifuka a ƙasashen duniya a cikin shekarar ta gabata, a wani yanayi da ta ce akwai ƙasashen Afirka da ke ƙoƙarin sake rungumar zartar da hukuncin na kisa. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton da ƙungiyar Amnesty ta fitar ya nuna cewa an yanke hukuncin kisa kan adadin mutanen da aka daɗe ba a gani ba cikin shekaru a shekarar 2024, inda ƙasashen duniya da dama suka rungumi tsarin yanke hukuncin kisa kan masu aikata laifuka. To sai dai rahoton ya ce a ƙasashen Afirka irin su Najeriya da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ba safai aka saba ganin haka ba, gwamnatocin su na ƙoƙarin rungumar tsarin yanke hukuncin na kisa. Masu rajin kare haƙƙin bil'adama.